To, wai shin su waye ne suke da haƙƙin da haka take kasancewa? Abin da nake nufi a nan, kamar yadda kuka sani, shi ne muna magana ne akan aure, ganewa ko wayewa. To, Allah dai ya kyauta. ‘Ya'ya ke da wato yanzu sitiyarin tuƙa motar, kuma wanda su iyaye abin sai ya juye akan kamar yadda hadisin nan yake cewa, wato uwa ta haifi uwar gijiyarta. Allah ya kiyaye. Don haka iyaye, mu yi ƙoƙari mu san abin da muke ciki. Bari mu ji ƙarin bayani daga bakin Dr. Sakacin iyayen ne kenan da tunda da yawa da yawan iyaye wanda suka ɗan ɗebi shekaru 50, 60 zuwa sama sun san ba hakan ake yi ba.
Sakacin iyayen ne wannan tabbas. Na'am. Mm. Na'am. Haka tabbas sun san wannan rayuwar ga su ga irin yadda aka gino tasu rayuwar.
Mm.
Gaskiya kusan zan iya cewa ba mu yi kuskure ba in muka ce sakacin iyayen ne. Ƙila an zo wani zamani da yake gaskata hadisin nan na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, baiwa ta haifi uwar gijiyarta.
Sallallahu. Mm.
An kawo lokacin da kusan 'ya'yan su ne suke da sitiyarin juya iyayen, ba iyayen ne ke juya wato akalar tafiyar da gidajensu ba ko 'ya'yansu ba. So wannan dai a taƙaice kin ga hanyar da ya bi wajen zaɓo matar, wayewa ita ta taka rawa a kanta.
Wayewa ita ce rawa sosai.
To sannan wajen neman, yaya aka bi wajen neman? Yanda muke tattaunawa kamar a baya, kin ga a da idan iyayen sun nema masa izini an ba da wannan lokaci yarinya zai zo ya yi sallama. Idan ya yi sallama a zaure, tunda kin mun san irin tsarin gidajenmu na da, za ka ga akwai soraye kala-kala, za a ware wani zaure a nan za ta zo da shimfiɗa, a yi masa shimfiɗa ta kawo ɗan ruwan sha, sannan a haɗo ta da ɗan rakiyar zance.
Gidajenmu sosai.
Wanda shi da ita ba za su haɗa mahallin zama ba.
Babu, babu.
Amma yanzu mun sani Hajiya, da ba wai wanda ma suke da wadatar da zai zo a mota ba, wanda zai zo a ƙafarsa ƙofar gida, ku fito ku ga yadda ake yanayin zancen.
Mun sani sarai. Mm.
Sai ki ga kamar suna neman su haɗe da juna Hajiya.
Haɗe da juna.
Abin akwai abin takaici.
Kuma wallahi ko da rana ne ba a jin kunya.
Kuma ko da rana ne ba sa jin nauyin waye zai zo ya wuce a tsakaninsu.
Mm, ya wuce.
Ba a jin nauyin dattijo ko wasu manya na unguwa ko waye ma kai ko wani baƙon ido. Wai kamar yadda kika san kamar an ɗebe hijabin kunya daga cikin wato 'ya'yayenmu.
Hijabin kunya.
Wanda wallahi Hajiya ko mu da rayuwar dai ba wani ja tayi da yawa ba.
Mm.
Ni na san a da sanda muka yi 'yan matanci, wallahi unguwar da na san ina da saurayi bana bi. Amma yanzu abin kusan kamar ba haka yake ba.
Kusa ba haka Binta, muna dai ta godiya da wannan ƙarin bayani da ake mana. Ƙalubalen mu iyaye, shin aure ganewa ne ko kuwa wayewa? Assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alheri.